ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 2 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1444, wanda ta daidai da 22 ga watan biyar shekara ta 2023. Ci gaba da karatu cikin wannan littafi na Al-Mulakhas Fiqhi na Fadilatu Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullah ta'ala, wanda wannan shi ne darasin mu na 83, kuma muna nan cikin kitabun sala, muna babin wato babu salatu ashabul a'rab, babin da ke magana akan ko kuma ahlul a'rab, babu magana da babin da ke magana akan ma'abuta uzuri da za su yi sallah, wanda muna kan mutane ko kuma jinsin mutane na uku, wanda shi ne sallar tsoro, wanda ina ga mun tsaya akan hadisi na biyu da ke magana a kan siffar tsoro da aka kawo mana, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da shi da sahabbansa. Yau za mu tashi akan hadisi na uku. Malam yake cewa min sifati salatil khawf, yana daga cikin siffar sallar tsoro ma rawa Ibn Umar, hadisin da Abdullahi ɗan Umar ya rawaito, qala yake cewa sallan nabi sallallahu alaihi wasallam salatal khawfi bi ihda ta'ifatayn rak'atan wa sajdatayn. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar tsoro tare da sahabbansa, sallah wanda yake ya yi sallar nan da wani jinsin sahu na farko, ko kuma mace ɓangare ya raba mutanen kashi biyu, ya yi sallah da kashin farko, ya masa sallah raka'a ɗaya da sajada guda, raka'a ɗaya da sajada guda biyu, ma'ana ya yi raka'a ɗaya da sajada guda biyu, ya cikakkiyar raka'a ɗaya kenan tare da su. Wal ukhra muwajihatul adu, alhali sauran ɓangare da suke wato suna nan suna masu fuskantar makiya, kamar yadda ya raba su guda biyu, sallah da ɗaya raka'a ɗaya, su kuma ɗaya suna fuskantar makiya. Sa'annan thumma sarafu wa qamu fi maqami ashabihim, bayan sun gama su waɗannan raka'a ɗayan da suka yi sallah tare da shi, sai suka tashi suka wato har suka cika suka yi sallama, suka koma suka tsaya a matsayin waɗancan. Mun gane ko? Muqbilina ala al suna masu fuskantar manya. Waja a ulaika, sai waɗancan da suka tsaya za su ke gani, sai su kuma suka zo wa salla fa salla bihim raka'a, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya masa raka'a ɗaya tare da su, su kuma sun sallama, sannan ya sallama tare da su. An fara sallah da waɗancan suka cika, aka jira suka cika tukun. Mun gane ko? Suka cika sallan da kansu. Bayan sun gama sannan su je suka wato tsaya a madadin waɗancan suka yi. Sannan waɗancan da suke jira sai suka zo su kuma yanzu suka garbata sallah, manzon Allah ya rabu raka'a ɗaya tare da su, sannan ya sallama tare da su. Mun gane ko? ثم قضى هؤلاء ركعة وهؤلاء ركعة, kowanne ya cika raka'a ne da kanshi. Mun gane ko? Da haka kaga ashe wannan shi ma kaga wani strategy ne wanda yake ya sha bamban da wancan ko. To sannan wa min sifati salatil khawf, yana daga cikin sallar tsoro shi ma har ila yau, daga cikin siffar sallar tsoro, an yusalli bi kulli ta'ifatin salatan, ya sallaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowane ɓangare in ya raba mayaƙan gida biyu, kowane ɓangare musu cikakkiyar sallar ƙasar, wannan an musu raka'a biyun su, sannan waɗancan ma an musu raka'a biyun su. Mun gane? Eh, kaga shi ma ya sha bamban da waɗannan. Ka kowanne sun samu full sallah tare da manzon Allah na raka'a biyu biyu na ƙasar su. Wa yusallima bihi ma, sannan kowanne zai musu sallama a Kowanne zai musu raka'a biyu ya yi sallama. Wayannan ma ya musu wato cikakkiyar sallah raka'a biyu ya sallama na ƙasar. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i. Dan haka sannan kaga wannan ya fi alamar cewa nan ba ana sauri ba ne sosai. Mun gane shi kuma wannan ɗin ba a kosa ba sosai, ga maƙiyan can ana ganin su, amma dai ba a kosa ba. Da haka akwai cikakken lokacin da za a ma waɗannan cikakken raka'a, a masu cikakken sallah, wato na raka'a biyu na ƙasar a matsayin su na matafiya, waɗannan ma a masu raka'a biyu. In a halin tafiya ne kaga kowanne ya musu raka'a hudun su kenan misali. Kaga a halin zaman gida ne ka kowanne sun samu sallah. Yanzu kaga manzon Allah a nan me za ka ce? Duka azahar yayi misali a sallah azahar. Kaga wasu ya musu sallan azahar, wasu kuma ya musu nafila. Shi ya yi nafila ne, su kuma a matsayin farilla. Salatu khilafun niyya. Ko kaga shi sallah sabanin niyya ya halatta kenan. Ai ba a azahar guda biyu. Ko annabi ne bai taɓa ce maka cewa ya halatta annaba su suna sallan farilla su biyu a mai ba. Ɗaya farilla ne, ɗaya nafila. Da aka kaga ashe mai sallah yana iya bin mai sallan da ba irin wannan sallan yake.
Zan iya tambaya.
Eh, kana azahar, liman yana da asar, kai baka samu azahar ba, ka zo ka same shi da yana asar, sai ka bi shi.
Gashi ma amma wannan ya ce in kana cikin sallar la'asar, in ka tuna cewa baka yi azhar ba, sai ka shiga tarkon liman kenan. Sai ka gama da shi sallah, sannan kuma ka zo kai taka, sai ka zo ka wani.
Eh, to ai automatic dama ai sallan ma ta ɓaci in ka tuna baka yi azahar ba, ai dole automatic ma azahar ɗin ka la'asar ɗin ai ba ta yi ba, saboda dole ne sai ka jera su tartibi. Ba dama ka yi la'asar ai ba ka yi azahar ba, da haka wancan automatic ta ɓaci. Kawai za ka bi shi ne ka yi la'asar. Shi ne magana rajihi. Mun gane?
Za ka sallama kawai kai niyya azhar.
Yawwa.
Kai taka.
Eh.
Za ka zo
Ai duk sallar da baka samu ba, kuma fatawar ita ce, mun gane, ita tafi abin da saboda ga ka gaban da wannan ko a halin zaman gida akwai lokacin da Abubakar ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya zo bai samu sallah kamar yadda suka yi sallama, sai ya ce wa zai ma wancan sadaka? Abubakar ya tashi, ai an yi sallah farilla ne. Sai ya tashi ya yi, shi yana nafila, wancan yana bin shi a matsayin mai farilla.
Kuma ta yi.
To a gaban manzo Allah shi ma ya umarni na haka kaga.
Wanda suka sallar tarawih ba, sallar tarawih.
Eh, eh, eh.
In mutum ya zo bai samu sallar isha ba.
Yawwa, sai ka bi su, kai
Za ka bi.
Raka biyu sai sallama.
kana isha'i. Mun ga ai sun raka a biyu aka yi sallama, sai ka ci ko ragowar raka a biyu ka samu ishanka a jam'i, ba ka yi hasara jam'i ba, a sai ka bi su daura. Eh, mun gane? Eh, abin da yake karantarwa ke. Kuma wannan ma gashi nan Mu'adh dan Jabal da kake ji, limami ne na mutanensa a unguwarsu. Shi duk isha ma ba wai wata sallah ba ma wai na su ɗaya, duk isha da ka sani a rayuwar shi da yake da manzon Allah a matsayin shi na liman, yana ma mutane shi a matsayin shi yana nafila ne su suna farilla, dan sai ya zauna a masallacin manzon Allah an yi karatu, an yi isha da shi, ya bi manzon Allah isha, sai ya dawo gida, mutanen shi suna jiran shi, sai ya musu nasu isha din, ya musu limanci, ba su sa wani ba, shi da yake limamin sai sun jira shi. Shi yasa har da ya zama to yana tsawaitawa, manzon Allah bai faɗa ya ce kada ya fita na mutane, tunda ya ɗau lokaci a can an ɗan jima, lokacin isha ne, tunda har an yi isha a can kaga lokacin isha ya kaga kafin ya dawo an ɗan ja, tunda ya gama sallah sannan ya kama hanya ya zo, kaga an ɗan ja lokaci, to kada ya tsawaita tunda har an ja lokaci, kada ya tsawaita sosai. Mun gane? Shi kullum haka ne, ba wai rana ne ba. To kaga da bai halatta ba ai haka ba zai yi. Kuma manzon Allah a wahayi yana sauka bai hana ba, manzon Allah na nan bai hana ba. Da haka wannan akwai masu fahimtar cewa ba za a yi sallah sabanin niyya ba, musamman daga cikin malaman Malikiya, amma wannan magana ne wanda take marjuhiya, wanda take ba ta da ƙarfi. Magana mai ƙarfi ga tun daga nasi ya tabbata ana yin shi kenan. Mun gane? Da haka kaga annabi shi kanshi kaga ai ba.
Sai dai nafila. To tun da ku har manzon Allah ya ma wannan raka'a ɗaya, ai raka'a biyu ya musu sallama, ya ma wasu raka'a biyu, to dole dai nafila ce. Kun gane? Da haka kaga ashe mai nafila zai iya bin mai farilla. Ai mai farilla zai iya bin mai nafila sallah. Mun gane? Yawa. Haka nan mai nafila ma zai iya bin mai farilla. Mun gane? Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai mutane biyu da su suka zo masallaci suka zauna a can gefe, mutane har aka gama sallah, manzon Allah ya lura cewa ba su yi sallah. Dan yana daga cikin mu'jizar manzon Allah, ana nuna mai bayan sa yana sallah. Mun ga eh, kai ka ce kamar biro ne ana ɗauko mai abin da ke gudana a bayan sa.
Ko da yake bayan kuma.
Eh, Allah yana ɗauko mai wannan. Mun ga to misali ya ga ba su yi sallah ba. Dan haka sai yake cewa bayan an gama sallah ya ce, "A me yasa ne ku ba ku yi sallah tare da mutane ba?" Suka ce ai mun riga mun yi sallah mu a gida. Misali kila tun a can a unguwarsu masallacin su riga sun yi sallah, ko kuma tun daga gida lokacin sallah ya yi nan sun ɗauka ba a samu sallah ba, sun riga sun yi farillar su. Kila daga gida lokacin sallah ya riga ya yi lafiya lafiya, nan kuma kila yau an jinkirta yin sallah ne ba a yi sallah da wuri ba. Su kuma a can sun gama sallah, kila yanzu sun zo kawai yin karatu ne ko wani buƙatar suka gawa, sai sun zo samu za a yi sallah, sai suka zauna can gefe suna kallo, su sun riga sun gabatar da nasu. Sai manzo Allah ya ce me yasa ba ku sallah ba? Suka ce ai gashi gashi mun riga mun yi sallah. Sai manzo Allah ya ce a daga yau in kun zo ku samu wasu, ko kun yi sallah a gida ku samu wasu za su yi sallah, ku bi su.
Na kula
Kaga ya sun riga sun yi farilla, amma ya ce su bi su.
na kula kuma.
Yawa. To da haka dai ana yin sallah khilafin niyya, sabanin niyya, kuma ya halasta a cikin gidan musulunci. Da haka sai manzon Allah ko ya sallata musu raka'a daidai, mun gane ko, ya musu sallama. Sannan wa min sifati salatil khawf, yana daga cikin siffar sallar tsoro ma rawahu Jabir, abin da Jabir radiyallahu an Allah ya kare da gare shi ruwaito kare yake cewa aqbalna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun fuskanta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta idza kunna bi dhati riqa, har sai da muka kasance mun dangana da can zata riqa, ila an qala, ma'ana har hadisin yana nan har ya kai wajen da wato a wakatansa hadisin ya yanke mana zai kawo mana muhallin shayi, sai ce har wajen da shi ya da yake cewa wa nudiya lis-sala, sai aka kira sallah. Mun gane ko hadisin yana da tsayi, sai ce har aka kai malam ya kuma da ce zuwa wajen da yake cewa shi ya da yake cewa sai aka kira sallah, fa salla bi akhirati rak'atayn, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallaci raka'a biyu tare da ɓangare ɗaya. Mun gane ko? Thumma ta'akharu, sannan suka koma baya, fa salla bi da'ifatayn al-ukhra rak'atayn, ya sallaci wata raka'a biyu tare da mutane. Mun gane ko? Da ɓangare da biyu kenan. Fa qala, ai qala, sai yake cewa kanat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam arba'un wa lil qawmi rak'atan, sai ya kasance shi manzon Allah raka'a huɗu yayi, da ya na biyu da ya masa raka'a biyu sai bai yi sallama ba. Mun gane? Sai su wadancan suka yi sallama suka koma suka, sai ya ci gaba, wadancan suka zo suka same shi kamar yadda ya riga ya raka'a biyu ne ba su, suka jona shi a matsayin yana raka'a na biyu, shi ke su kuma suka yi raka'a biyu suka yi sallama. Mun gane? Eh, shi yasa waɗansu a wajen sallah saɓanin niyya suka ce to ina idan sallan ba ta zo ne raka'a daidai da wanda za ka yi ba, kamar yanzu magariba. Mun gane? An zo za a yi isha kai magariba ba ka samu ba. Ya za ka yi? Sai kai raka'a, mun kai raka'a uku. Waɗansu malamai suka ce to kana da zaɓi biyu. Wasu suka ce za ka jira in kai raka'a na uku Za ka zauna.
In kai raka'a uku ya ka zauna.
Sai ka zauna ka jira shi. In ya zo ya zauna, ku yi tahiya, sai ka jira shi.
Dan yi ɗaya.
In ya zo ku yi tahiya, sai a yi sallama. Wasu kuma suka ce za ka iya kai sallama kuma ka ƙara bin shi a wannan sallan a matsayin isha. In ka zauna da ka a ukunka, ka yi tahiya, yawwa, ka yi tahiyanka, ka yi sallama, sai za ka iya bin shi a wannan sallar a raka'an ƙarshen da ya rage.
Sallama. Kamar ka
Kai niyya.
Da ya yi niyyar isha.
ka iya kasan.
Duka ka samu raka'a ɗaya.
Ka sami
Mun gane, ita ma ka same ta nan. Mun gane? To da haka ne kaga a wannan in ka duba shi manzon Allah ya cika sallah. A sallar tafiya da aka bai ƙasar ba, shi sai ya cika sallah ya raka a huɗu, su kuma kowanne suka yi ƙasar. Kaga shi ko kan shi a nan shi ma ne, shi ma sallah sabanin duniya. Ko yanzu mai ƙasar ya fi mai cika sallah ne. Ko dukan sun yi ƙasar da sun bi manzo Allah, shi kuma ya cika sallah ya yi raka'a huɗu. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi wajen rawaito shi. Sai ma da yake cewa hadhihi sifatu tuf'al idza lam yashtadda al-khawf. Waɗannan sifofi da aka ambato maka kusan guda biyar, strategies, styles guda biyar da aka lissafo maka, waɗannan ana aikata su ne idan yaƙi bai yi rintsi ba, idan ba a caɓe ba, yaƙi bai tsanani ba. A irin wannan ne ake adopting irin waɗannan styles ɗin ko strategies ɗin. Amma idan yaƙi ya yi tsanani, to ba ta wannan ake ba. Mun gane? Mai nan ba a riga an cakuɗa an fara, ana da hangen juna daga nesa, ko kuma ana ɗan iya kawo hari daga nesa, a ɗan cilla, a ɗan cilla ɗaiɗaiku. Mun gane? Amma ba a riga an zo an haɗe ba, ba a yi kusa da juna sosai ba. Ya ce bai rashtadda al idan tsoron ya yi tsanani, tunda ai da mu suna nesa tsoron yana da ɗan abu, da mu in an matso kusa, ya mutuwar ne ta matso kusa da mutum, dan haka dole tsoro zai yi. Mun gane? Yawa zai karu. To dan haka idan tsoron ya karu ya tsanani, bi an tawasal al-dani, bi an tawasal al-dani wa ta yadda an samu wato saduwan suka da suka, ana suka da mashi, wannan na kai suka, wannan na kai suka, ko wannan na kai sara, wannan na kai sara, musamman irin yaƙi na da ko. Wal karru wal karru wal karru wal karru wal karru, gashi ana kai komo, ana kai hari, ana kai hari, ana kawo bugu na karewa. Ma'ana an riga an cafe, ana kaiwa kuna abin nan, ana kaiwa ana, mun gane? To in an samu irin wannan a irin wannan lokaci, walam yumkin tafriqul qawm, ba za a iya rabe mutane a ce wannan tsawo da wannan ko wannan squad ɗin da wannan, a'a, a irin wannan ai ba a irin wannan, an riga an haɗe ko. To ba za a iya rabe tsakani ba. To a irin wannan wasalatuhum ala ma zukira wal qaumi, ya ce ay tafriqul qaumi wa salatu ala ma zukira, ba zai yi su yi sallah a irin ambato, a irin siffar da aka ambata a baya ba, tunda an riga an shafe magana irin siffar da aka ambata a baya ba zai yi ba. To idan an samu irin wannan, wa hana waqtu sala, kuma gashi lokacin sallah yayi, ai sallu ala hasabi hali. To a irin wannan za su yi sallah ne gwargwadon yadda suka samu kansu, halin da suka samu kansu. A irin wannan hali za su yi sallah wa rijalan wa rukbana, wasu suna a ƙasan ko a ƙasa kake ko a kan abin hawa, a wannan yadda ka samu kanka, yadda ka samu sukuni, daidai abin da ya faru a haka za ka iya sallah, to a haka za ka yi sallah. Mun gane? Ya ci gaba da cewa ai lil qibla wa ghayr qibla, ana kallon alƙibla na irin wannan yanayi ko ba alƙibla ake kallo ba, haka za a yi sallah. Yau Sun gudu za a sunkuya wancan, a sunkuya fiye da wancan, ko daidai gwargwadon yadda kowanne ya samu iko. Wani kila sunkuyan shi ya fi na wani, gwargwadon kila da yake rantsin ko post ɗin da yake, yadda zai iya sunkuyawa, ko kuma, mun gane ko, yanayin position ɗin da ya samu kansa. Don haka ai a irin wannan wala yu'akhkharuna as-salah, a irin wannan lokaci ba za a jinkirta sallah ba. Mun gane, bi qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce fa in khiftum farijalan aw rukbana, idan kun ji tsoro, tsoro ya tsananta, to farijalan aw rukbana, ku yi sallar nan a halin kuna masu tafiya, masu kafa, wanda suke kan kafafuwansu da kuma wanda suke kan abin hawa, kowa ya sallah a haka. Wannan da umarnin Allah haka za a yi sallah. Mun gane ko? Ma'ana ya ce ai fasallu rijalan aw rukbana, za su yi sallah ne ai rijalan wa rukbana, ai aw rukbana, ai za su yi sallah akan dugadugansu ko akan abin hawa. Ya ce wa rijal, ai ar-rijal a nan jam'u rajul, jam'i ne na rajul. In an ce rajul shine mutumin da yake tafiya a ƙasa. Rajul daga rijil, kafa ko e faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Arjulakum e kafa. To dan haka rajulun wato akan kafafun ku, mufradi su kenan. Wa huwa ka'id, wa huwa al-qa'id ala rijlaihi, ala shine wanda yake da yake tsaye akan kafafuwansa, mashin yana mai tafiya, tunda akwai wanda yake suna ƙasa ne, su a ƙasa suke yaƙi. Aw waqifan, ko yana tsaye, ko tafiya yake ko yana tsaye, mun gane, duka ana kiran shi wanda yake kan ƙafa. Sannan wa rukban jam'u rakib, shi kuma an ce rakib shi ne wanda yake ma'abocin abun hawa, shi ne mufradinsa, jam'in shi rukban. Mun gane ko? Sai ma ne yake cewa mustahabbu an yahmila bi ma'ahu fi salati khawf, kuma ya halasta, mun gane ko, ya zamanto mai sallar tsoro ya riƙa, mun gane ko, min salatin sila, ya riƙi makami. Ba za a ce to ai tun da sallah za a yi bari ma a aje makaman ba, zai yi sallah ne da makamansa, ya halasta, haka ake so ma mutum ya zama to ya riƙi makamansa, kar ya aje makamansa. Mun gane ko? Ma yadfa'u bihi an nafsihi wala yuqilu. Mun gane ko? Yace abin ya riƙi makamin da zai iya kare kansa da shi, wanda ba zai zama to nauyi kila a gare shi don kwafar da shi ba. Mun gane ko? Ma'ana dai ya riƙi makami, kar ya aje makamansa, ya riƙi makamansa da zai iya yin sallah da shi, yana sallarsa kuma yana iya kare kansa da shi, kar ya aje. Sannan ya ce li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki ya ce wal ya'khudhu aslihatakum, kuma su riƙi makamansu. Mun gane ko? Shi ma nan kaga ayat alqur'ani haka Allah ya ce su riƙi makamansu. Shi yasa can da manzon Allah ya musu sallah ɗin nan, kowanne kaga ya sun riƙe makamansu ko ne, kowa da makamansa. Sai ce wa mithlu hadhihi al-khawf ba wa mithlu shiddatil khawf, ya ce yana daga cikin misali tsananin tsoro, halatu harbi min aduwwin aw sayrin aw subu'in aw sab'in aw khawfu fawati aduwwin yatlubu. Yace yana daga cikin abin da ake ƙirga shi a matsayin tsananin tsoro, idan ya kasance mutum yana mai gudu, yana mai gudun makiya, makiyin shi ya biyo shi ko makiyansa sun biyo su da a guje, suna gudu, suna gudun kwatar rai.
Shi ne bayan shi.
Yawwa, to a irin wannan ma ba a ce ba a bar sallah, in dai sallah lokacin an biyo su, to haka za a yi.
Ya yi.
Ana tafiya mutum yana gudu ba tare da yana sallah. Mun gane? Ko kuma ruwa, a samu wato ambaliyar ruwa, ba mutane suna gudu ba, an ga tahowar shi daga waje kaza, ko ana ƙoƙarin gudu, an kwashe kaya dan abin da zai samu ana gudu ma ruwa. To shi ma kar a ce ai shi ke nan muna ta hidiman wallahi ruwa ne ambaliya, shi yasa ba mu yi sallah ba, gashi za mu haɗa magariba a yi asar ne da magariba ko kuma isha ne da kaza, za mu haɗa shi lokaci kaza ne. A'a, a wannan halin da ake ƙoƙarin gudu ma wannan ruwan, a haka za a yi sallah. Eh, a yi sallah a haka. Aw sabu'in, ko kuma kyarkeci namun daji, kila mutum ya samu kanshi a daji ko wani dabba ya taso shi gaba yana gudu ba tare, shi ma a haka yana wannan gudun zai sallah, kar ya jira sai ya gama tsira ya ce zai sallah. Ba ce maka in kuma baka tsira ba, ka yi ne kyakkyawan cika sallah ka wa kanka kaki, ai akwai matsala ko. Aw kawun fawat aduwwin yadlu, ko kuma mutum yana tsoron in ya tsaya yin sallah a waje ɗaya a asalin siffarta, to kila akwai wani wanted na babban maki da in ya bar shi dama ana neman shi ne ruwa a tsoro. Kaga yanzu ba shi ake bi ba, shi ne mai bi ya gano shi yana bin shi, suna ta bin shi, suna ta bin shi. Mun gane suna bin makiyan in su bar su, to shi ke nan duk wani shiri da aka yi gano shi. Nasarar su kenan su kamo su ko su kamo su. To a irin wannan shi ma suna wannan gudun bin shi ɗin a haka za su yi sallah, ko suna gudun bin su nan a haka za su yi sallah. Mun gane? Wa salla wa yusalli fi hadhihi al-hala rakib ala rakiban aw mashiyan. A irin wannan hali da suka samu kansu a duka waɗannan abubuwan da aka lissafa, akan abin hawa ne ake kuke bin maki ko kuma aka biyo ku makiyan ko kuma dabban ko kuke gudu ma shi gawa ko wato, to a irin wannan a koma wani hali ne, to a haka za ku yi wannan sallar akan abin hawa ne ko kuma ne akan kafafun a haka za ku yi sallar kuna ƙoƙarin gudu. Dan haka mustaqbil al-qibla wa ghayr mustaqbilaha, kuna masu fuskantar al-qibla ne lokacin da kuke sallah ko kuna kallon wani al-qibla ne, a haka dai za a yi sallah. Wa yu'minu bi ruku'i wa sujud, za ku yi imani da ruku'in ku da sujudan ku. Wa ya ce malam ya ce wa nastafidu min salati al-khawf ala hadhihi al-kayfiyat al-ajiba. Yace za mu fa'idantu a game da wannan sallar tsoro wanda take akan wannan siffar sallar tsoro wanda take mai ban ƙaye. Mun gane ko? Wata tanzim da kuma wato irin wannan sallah mai ban ƙaye da tsari. Ai muka duba wannan, duk wanda ya kalla ya san wannan akwai abin burgewa a cikin waɗannan strategies ɗin da musulunci ya kawo da wato matakai na sallah da aka kawo abin ban ƙaye ne, kuma kowa ya san musulunci yana da tsari, ba gidajen addini ba, yana da tsari da tanadi wanda yake duk iya wato renin bayan mutum in dai sai dai ya yi propaganda, amma in dai ya zo ya san wannan shi kan karan kanshi a zuciyar shi ya san wannan an yi tsari, an yi abin da yake na burgewa. Yawwa, ya ce addaƙi wanda yake mai zurfi, wato shiri ko tsari wanda yake mai zurfi, an yi lafiyayyen wato tsari. Ya ce to mutum zai iya fa'idantuwa a irin wannan. Abin da za mu fa'idanta da shi shi ne ahamiyatu sala, muhimmancin sallah fil islam, a cikin musulunci. In ka duba yanzu duk wannan abubuwan da aka kawo saboda muhimmancin sallah a cikin gidan musulunci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahdu bainana bi as-salat, ko abin da ke tsakanin bainana wa bainahum ko as-salat, abin da ke tsakanin mu da su kafirai, me yake yanzu nan kana gani za a gane cewa wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba, as-salat.
Kalmar shahada abu ce wanda take ba manna a goshi ko da yaushe ake ba, amma da yanzu nan za a gane ka, a gane kana sallah, a kana cikin musulunci ko ba ka ciki, ta hanyar sallah. Shine babban mai shi'ar na farko. Mun gane, shine babban shi'ar. Mun gane ko? Wanda kuma ta hanyar sallah nan abubuwa da yawa, sallah tana da faɗin da za ta kawo abubuwa da yawa da za ka ga ana gane musulmai da shi. Don haka shi yasa da wannan ya zama to lallai musulunci ta ba sallah muhimmanci, muhimmancin da ba a magana. Don in har aka yi waɗannan halaye ba a ɗaga ma mutum ƙafa a kan sallah ba, wannan lallai ya kamata mutum ya gane cewa lallai ko tunda ai wannan shi ne last bus stop. Don wani lokaci baka ga wata ciwon in mutum ya ga mutuwa ba miƙewa yake ba, musan lokacin da zai miƙe ba. Za a ce ba ta yadda shi ma bai san ta yadda aka yi har ya taka ba, ko kuma ta yadda aka yi ma ya fita, sai an zo ana ta yadda wallahi shi ma kawai ya kashi ne kawai ya tashi ne kawai, basirar ta yaya ne da buhu shi dai kawai ya tashi ne ya ne ma mutum ba rai ko gudun ba ta rai. To amma in har a wannan halin na tsoro da firgici da ke iya sa mara lafiya iya tashi a kan gado, ba a ɗaga ma mutum kafa a kan sallah ba, aka ce yi ta a halin da ya samu shi. Akwai wani uzuri da wani zai kawo ya ce wai a ai yana wallahi ina ofis ne, wallahi kasuwanci ne sun yawa, customer sun yawa, ko kuma wallahi ina wajen kamfen ko akwai matsala ko da haka gaskiya kar ka yadda duk rintsi ka rasa sallah a daidai lokacin har lokacin laluri ya wuce. Duk wannan ana magana menene lokacin laluri, mun gane ko lokacin laluri ba zaɓaɓɓen lokaci ba. Amma zaɓaɓɓen lokaci mustahabi ne, abu ne mai falala sosai kai sallah a farkon lokaci, amma in har akwai dalili da zai sa ka jinkirta sallah daga cikin irin waɗannan abubuwan duka za ka iya jinkirtawa zuwa ƙarshen lokaci ba ne, amma ka bari lokacin ya fita, a ba a yafe maka ba, ta ɗaga maka ƙafa ba a kai. Sannan malam ya ce wa hamiyatu salatin jama'a bidhalik, ya ce kuma sannan abu na biyu da zai fa'idantar da mu a wannan karatun da muka yi, abin da za mu fa'idantar da shi shine wato mahimmancin jami'i. Bayan ita kanta sallar, mahimmancin sallar, to sallah a cikin jami'i mahimmancin shi. Duka wannan in ban da last bus stop da aka kai na ƙarshe da ba zai yi a yi jam'in ba, duk ka duba strategies ɗin da aka kawowa sai dai an yi sallah a jam'i. To ina a ce mutum an zo wannan ya ware ya ce zai sallah shi kadai, wancan ya ware haka kawai da gangan, ko ka bari haka kawai da gangan jam'i ya kubuce maka, akwai hasara, akwai kuma ruɗin shaitan. Lallai sallah a jam'i nan yana son ya nuna maka wajibcin yin sallah a cikin jam'i. Tunda in har a yaƙi ba a ɗaga ƙafa ba sai an yi sallah a cikin jam'i, sai dai ya kai ƙarshen lokacin, a yi lokacin halin, sai ya kai halin da ba zai taɓa yiwuwa a yi sallah a cikin jam'i ba, nan ne aka yi ta a yi sallah kowa ya yi sallar shi kaɗai. To wannan ya nuna maka ana zaman lafiya, ba ka da wani uzurin da aka ce da gangan ka bari jam'i ya wuce ka. Lallai mutum bai da uzuri. Dan haka lallai sallah a cikin jam'i tana da matuƙar muhimmanci a cikin gidan musulunci. Fa inna kuma lam yasquta fi hadhihi al-ahwal lam yasquta fi hadhihi al-ahwal harija. Waɗannan wato abu guda biyu na me, na mahimmancin sallah da mahimmancin sallah a cikin jam'i din, waɗannan abu guda biyu lallai ba su faɗi ba. Nauyin farillancinsu da wato wajibcinsu bai faɗi ba a irin waɗannan halaye wanda yake na takura da firgici da tsanani. Duk da wannan tsanani da mutane suka shiga, amma abu ne nan ba su faɗi, ai ba su faɗi ba, ba a sarayar ma da mutum su ba. Mun gane, ba a sarayar mai a ce kar ya zo jami'i ba, kar ya sallah. Duk da mutane sun shiga halin kunci da damuwa da takura, amma ba a sayar musu.
Addini ne kammalalle, bai da gibi, complete religion, ba incomplete ba ne, bai da gibi, cikakke ne, a cike yake. Kaga abin da an riga an tsara maka, ko a yau ko baka da wani kwaskwarima da za ka yi, in dai za ka bi shi, za ka ga sai ka samu nasara. Ya yi maka magani tun wancan lokacin har zuwa yau, ba magana a gani ya nuna maka cikan addinin musulunci. Al-yau akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ko na haka yana daga cikin ya ce cikan wannan addini, ya ce wa annaha shara'at li kulli halin ma yunasabuha. Yace domin wannan addini an shar'anta ta, mun gane ko, an shar'anta ta ne ga kowane irin hali da kuma me abin da ya yi munasaba, abin da ya daidai da hali. Domin daga lokacin da ba za ka iya sallah a lokaci kaza ba, a hali kaza, sai aka tanadar maka da abin da ake cewa supplement, sai aka samar maka da abin da zai mai gurbin wannan, ka yi shi a hali kaza. In ba za ka iya yi a kaza ba sai hali kaza, shi ma aka samar maka da ga yadda za ka yi a hali kaza, kan an baka dama. Ya ce kama nastafidu nafiyal haraji li an hadhihi umma, kuma kamar yadda za mu ƙara fa'idantuwa a karatun nan cewa lallai addinin nan, lallai korewa da yaye ma mutane damuwa na wannan al'umma. Wannan al'umma Allah ya rabanta mata, ya yaye mata damuwa da zai iya samun ta, ya rabanta mata daga dukkan wani kunci. Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj millata abikum Ibrahim. Ko eh, sannan malam yake cewa wa samahata hadhihi shari'a, kuma za mu iya fa'idantuwa da cewa lallai wannan addini mai sauƙi ne. Shi yasa manzo Allah ce addinin mai sauƙi ne, babu wanda zai tsananta ya wuce gona da iri, ya wuce na shari'a, ya kirkiro abin da zai tsananta ya wuce shari'a, ya wuce makaɗi da rawa, face addinin ya rinjaye shi. Sai wata ran gano shi ka ce a wannan kamar ba shi ne da yi kaza ba, sai Allah ya kunyata shi. Mun gane? Eh, sai ka gana su ce oh wani kamar ba shi ne da kaza ba, yanzu ya yi bayan da ba a addini tare da shi. Misali, sannan azhar farilla ne kaza kaza, ya zo ya kakalo waɗansu nafilan ya ɗaura ma mutane cewa wanda bai ba kafiri kaza kaza, ya tsananta ma kowa, ya ɗauko abin da ba shari'a ba shi ya nuna na Allah ne. To wata ran sai ka ga azhar ɗin ma baya yi, farillan ma baya yi, wata ran sai ka gan shi ya zama kawai gashi nan gama garin musulmi. Saboda ya kauce ma shari'a. Dan haka sai ma ya ci gaba da cewa ya ce wa salahiyataha li kulli zamani wa makani, kuma zai ƙara fa'idantar da kai lallai addinin musulunci addini ne wanda take lura da maslaha da kowane zamani, kowane lokaci. Dukkan abin da zai zama maslaha ga al'umma to shi ake duba. Ko da wajen da'awa ne da kaza za ka yi da'awa, sai ka duba maslaha da mafsada. Mun gane ko? Sai ka duba menene abin da zai haifar na ɗa mai ido, menene abin da zai haifar na ɓarna. Sai ka yi wannan, sai ka quantify ɗin wannan, sai ka sa su a ma'auni. A'a, ɓarna zai haifar, a je shi. A'a, zai haifar da good result, zai haifar da ɗa mai ido, alhamdulillah, sai a aiwatar. In kuma zai haifar da ɗa mai ido ba, to an ce da ƙin rawa ga kin tashi, a da mugun rawa ga kin tashi. Mun gane? To duk addinin musulunci yana da waɗannan, wanda duk wanda zai kalla waɗannan, in dai ko mun ƙiyayya shi da musulunci, in dai zai faɗa gaskiya, in ya duba irin waɗannan abubuwan, ya san musulunci addini na gaskiya, addini ne daga Allah, addini ne wanda yake ya wuce mutum ya kira shi ba gidajen addini, addini ne na wayewa, na fasaha, domin ya wuce ba addini ne na wani mutum ba, ballan da za a ce tunanin shi ya taƙaita akan irin mutanen da yake Ya san kowace irin zamani da abin da za ta zo. Hasali ma shi yake gudanar da duniyar da duk abin da ya kaddara a duniya. Tun kai ya riga ya san abu, shi ya sa ma alƙalami ya gama rubuta abin da zai faru wanda shi yake son ya zartar. Da haka ashe babu wani abu da za a yi a ce an yi ai nan kuskure ne da na sani a tun da Allah ne da addini, wahayi ne, shari'ar addini, da haka ya dace da kowane zamani da kowane guri, kuma zai yi daidai da kowane maslahan kowane mutane. Shi yasa addinin musulunci ya yi daidai da maslahan iyamuri da bature da banasare da bayahude da balarabe da ɗan Japan da kowa wane ne, addinin musulunci ya yi daidai da maslaha. Sabanin yanzu sai ka ga an yanzu misali za ka ga ko tsarin mulki, sai ka ga an ce irin tsarin mulki kaza bai daidai da waje kaza. Yanzu ga misali da aka kawo mana demokarasi, in za mu faɗi ma kanmu gaskiya, demokarasi ba ta daidai da bakar fatan Najeriya ko ɗan Afirka, a Afirka ma Najeriya. Ku faɗi ma kanmu gaskiya, ko ta yi daidai da mu? In ta yi daidai ma da mutum, duk da ba tsarin Allah ba ne, in ta ɗan yi dama dama wajen su, to mu namu ta yi nesa da dama dama. Muka duba yanayin tsari, shi yasa kullum muke shan wahala. Tsari ne dama dai tun farko ba na Allah ba, su ma ɗin ba abin nan ba ne, dama tun farko akan kuskure. To amma za ka ga su sun ɗan fi mu dama dama, saboda ta ɗan fi dama dama da irin da su. Eh, ta ɗan fi dama dama da su, duk da su ma ɗin shari'ar musulunci nesa ba kusa ba, ana ɗaura shi ba ma magana. To amma mu a namu a irin tsarin ma ya fi wargazawa da yin muni a nan namu. Mu yan Afirka, mu musamman Najeriya, shi sa muke shan bakar wahala da ita demokuraɗiyya. Mun gane ko? To kaga ashe abin da daidai da can ba daidai da nan ba. Abin tsarin da ya daidai da waje kaza bai daidai. Amma in shari'a musulunci ne ba, babu wata ƙasa da za a ce ba daidai da tsarin. Mun gane? Eh, wannan nuna maka addini ne wanda yake daga Allah kuma na wahayi daga sama wanda yake daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ma yake cewa nas'alullaha an yarzuqana at-tamassuka biha. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da roƙon ita wannan addini da musulunci wal wafata alaiha, kuma Allah ya kashe mu ya sa mu mutu akan ita addinin musulunci. Amin. Innahu sami'un mujib. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai ji ne kuma mai amsawa. Muna mai roƙon Allah ya amsa mana wannan addu'a da malami mana. Sa'annan lokacin kiran sallah ya zuwa kira. Na'am. Malam ya ce babu fi ahkam salatin juma'a, babu da zai magana akan hukunce-hukuncen sallar juma'a. Malam ya ce sun biyar bidalika li jami'iha khalqal kathir. Ya ce malam ya ce an sanya mata suna juma'a ne saboda taruwan halittu da yawa, wato taruwan mutane da yawa a ita sallar juma'a ɗin. Ya ce wa yawmuha afdalu ayyamil usbu'. Ita kuma wannan ranar juma'a ita ce mafificiyar rana a cikin ranaku na sati. A duka kwana 7 ɗin nan babu ranar da ta kai juma'a wato falala da kima wajen wato Allah subhanahu wa ta'ala kuma a wajen al'umma. Wa fi sahihai, ya zo a sahih Bukhari da Muslim wa ghairihi ma da wasu, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa min afdali ayyamikum yawmul juma'a, yana daga cikin mafificiyar ranakun ranar juma'a. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, a ila manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa nahnu akhirun la akhirun la akhirun al-awwaluna as-sabiquna yawm al-qiyamah. Mu ne na ƙarshe a zuwa a matsayin al'umma na ƙarshe, mu ne al'ummar ƙarshe da muka zo a wannan al'umma na duniya, kuma mu ne farko wanda suka tsere ma sauran al'ummu ranar tashin alkiyama. Mu ne ɗan ƙarshe, amma a ran tashin alkiyama mu ne sun gaba. Mun gane ko? Eh. Bai da annahum utul kitaba min Ya ce ai wato duk da cewa, ya ce ai ma'ana ai gaira annahu kenan, wato ai duk da cewa misali su ɗin nan ba an ba su littafi kafin sauran al'ummomi, mun gane ko, tare da an ba su wannan littafi kafin mu, sun ma'ara yau yawmuhum alladhi farada Allahu alaihi. Ma'ana yake cewa sa'an nan wannan yawmuhum alladhi, wannan shi ne yinin su, farada Allahu alaihi, wanda Allah ya farada a kansu, fattalahu fi, sai suka yi saɓani a kai. Asali juma'a aka ba su, amma sai suka yi saɓani, sai suka kuskure ma rana, mun gane ko, sai kowanne ya ki zaɓen juma'a. Mun gane, musamman Yahudu da Nasara su ake magana nan, mun gane ko, sai suka yi, sai ba su dace da juma'a ba, suka yi saɓani, mun gane ko. Ba hadana Allahu, sai Allah mu kuma sai ya shirye da mu zuwa samun ranar juma'a. Da haka wannan su da ya fihi wannan su da ya fihi tabaku, dan haka sai ya kasance dukkan mutane suna masu bin mu ne a baya, mun tsere musu, mun musu bincin kawai, dole su koma a baya, mun gane ko. Eh, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito da Muslim. Sannan ya ce wa rawal Muslim wa rawa Muslim an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, lallai Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa aqalla Allahu an jumu'ati man kana qablana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an wato waɗanda suke kafin mu sun ɓace, mun gane ko, sun ɓace. Allah subhanahu wataala ya ɓatar da jama'a game da ranar juma'a. Mutanen da suka zo kafin mu Allah ya ɓatar da su, ba su samu sun dace ba. Allah ya ɓatar da su da adalci shi, ba su dace da ranar juma'a ba, sun ɓace ga ranar juma'a, ba su samu sun dace da ita ba. Fakana lil yahudu yawm sabt, sai ya kasance Yahudawa sun koma sun samu ranar Asabar, mun gane ko. Wan nasara, su kuma nasara, wato Yahudawa sun samu Asabar, wan nasara yawm ahad, su kuma wato nasara suka samu ranar Lahadi. Fata Allahu bina, sai Allah ya zo da mu, mu da muka biyo bayan su, hadana Allahu yawm juma'a, sai Allah ya dace da mu da ranar juma'a. Mu sai muka cin kare, mun gane ko. Shuri'a ijtima'u muslimina fihi, an shar'anta musulmai su taru, mun gane ko, a cikin wannan rana ta juma'a, da tanbihihim ala qidami ni'matillahi alaihim, akan su taru domin a rinka faɗakar da su, ana tunatar da su, ana tambihantar da su akan girman ni'imar da Allah ya musu a ranar juma'a. Wa shari'at fi khutba, an shar'anta yin khutba da tafkirihim bi tilka ni'ma, domin a rinka tunatar da su waɗannan ni'imomi da Allah ya musu, wa adduhum ala shukriha, da kuma wato zaburar da su da kwaɗaitar da su wajen su rinka gode ma Allah akan wannan ni'ima da Allah ya musu suka dace da ran juma'a a cikin ranakun da Allah ya ba su. Sannan wa shari'at fi salatul juma'a, sannan aka shari'anta sallar juma'a fi wasfin nahar, a tsakiyar yinin juma'a din, liyatimma al-ijtima'u fi masajidi fi masjidi wahid, domin ya kasance sun samu wato ya cika musu wato cikansu, ya cika musu tattaruwansu waje ɗaya a cikin masallaci guda. Ashe a nan me ake so asali, menene asali ga sallar juma'a? Shine wajibi ne a tattara a masallaci guda, ba a rabuwa ba. In kaga an samu masallatai an rarrabu, to an samu akasi. Amma musamman in dai akwai masallaci wanda suke masallaci guda, kuma masallacin nan ba ana aikata abin da ya saba ma shari'a ba ne, na bidiyoyi da suka lullaba masallacin kuma aka yi aka yi ba a gyara ba, shi ma in akwai bid'a, in har ana ƙoƙarin gyarawa kuma ana gyarawa, to bai halasta a buɗe wani ba. Sannan in kuma dama babu ma wannan, to bai halasta a ce an buɗe wani masallacin a wani waje ba, sai dai idan akwai lalura da za Za ta bujuro kila a gari, ko yawa ya yi yawa wajen, ko nisa gari ya yi faɗi ya yi nisan da yanzu zuwa da wannan masallacin akwai mushakka sosai. Shi yasa za ka ga malaman fiqh sai ka ga suna ta kawa, wani ya ce a adadi kaza ko nisan tazara kaza da sauransu. To yanzu misali inda ƙwaryar Kaduna bai wuce misali daidai daga iyakacin nan ne zuwa yan kewayen zuwa Kabala, daga nan Kabala zuwa daidai nan ne ƙwaryar Kaduna misali. To masallaci guda kuma kila yawan mutanen ba a kai al'umma, shi kenan masallaci guda. Mun gane? To amma kila sai gari ya faɗaɗa aka yi unguwar sarki, kaga yanzu wanda yake ka unguwar sarki ya kawo yanzu nan akwai mushakka, to nan sai a sauƙaƙe wasu, sai a ce to su buɗe. Ko yawan waje gashi ba filin da za a faɗaɗa masallacin ba, wanda inda gwamnatin ma musulunci ne, in an kai masallaci a ce da wahala a ce ba wani buɗewa, dan ko gidanka ne in baka sayar ba kwacewa za a yi. Maslahan al'umma ko a musulunci akwai irin wannan, ba ma kamar yanzu ka ga mu a Najeriya nan public abin nan yanzu ko public interest versus me personal interest. In akwai wani abu da za a yi na gwamnati, in ta zo ko gidanka ne kana da abin da za a ƙwace, sai dai a compensation ɗinka a wani wajen.
Hanya.
Yauwa, ko hanya ko asibiti ko wani public abu da za a yi. To ko a musulunci akwai wannan, haka abin yake. Mun gane? Haka abin yake a musulunci, a ce gidanka hanya ta tsago ta nan za a yi, to dole za ka haƙura. Ko za a yi asibiti ko masallaci ko kuwa.
Wani.
A to wannan dole za a faɗaɗa masallaci, dole mutane su haɗu ko sai a biya ka abin da ɗinka, ba zalunci ba, za a zalunce ka ba, amma dole za a biya ka, mutane su dole su siya a abin nan ɗinka. Mun gane ko? Idan ko ba za a ce ko ba da gidan masallaci ya faɗo ka abin nan ɗin shi wai sai an biya shi ba, a dole za a biya shi. Mun gane ko? Eh, manzon Allah masallacin shi biya ya duk da masu filin sun fara ba shi sadaka ya ce a'a. Mun gane ko? A biya. Mun gane? To haka nan ba a ce in an ba da filin sadaka ne ba, amma nan wai a nuna maka halascin kada nemi za a buga mutum a ce ai masallaci ne an ce kaza, gidan shi zai miliyan 2, a ce a to in an ba shi miliyan 1 ko da rabi, a biya shi asalin kuɗin shi, ko jama'a kowa a taso, kowa ya taso kan shi. Haka ake yi, kuma ba da kuɗin zakka ba ko abin da za a yi magana misali. To kaga dai wannan shine lalle a ƙarfafa ne haɗuwar mutane waje ɗaya, amma haka kawai a rarraba masallaci haka kawai ko personal interest. Sai dai hujja ɗaya da shi yasa na kawo cewa matuƙar masallacin ana aiwatar da abin da ba in ba a aiwatar da ai ba wani abu ake aiwatarwa wanda ya saba ma shari'a, amma kila masallaci aka dabaibaye shi da abin da ya saba ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kun yi a gyara aiki. To yanzu in kun je kowa da kuka buɗe wanda za ku yi sallah tsakanin da Allah ne, saboda wancan kurakurai ne wanda suke cike kuma wanda yake ba wai ƙananan kurakurai ba, kun yi a gyara an ki kurakuran wanda yake karɓa ko a shari'a ba a tantama, to nan in kun je kun buɗe naku nan ba damuwa, amma haka kawai ba. Mun gane ko? Eh, da haka wanda kuma ya buɗe, to wanda ya sani ya biyo irin wancan ne, wanda masallaci ne a fara buɗe shi wanda ba wani dalili, masjid Dirar ko masallacin da su shugaban munafikai suka fara kafawa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato wala tusalli la taqumu fihi abada, da masjidul usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaq an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Ko Allah manzon Allah aka gayyace shi ya kwamishinan din masallacin, alhali sun yi masallacin ne don su rinka yaƙan musulunci da musulmai, su rinka tara makamai, a nan za su rinka mitin ɗin yadda za su rinka kullo ma suna cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu wa ta'ala har sun gayyato manzon Allah shi zai kwamishin saboda su yi wasa ne, sai man Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon Allah kare ya je ya masallacin, kare ya je ya tsaya ya sallah a masallacin, ya ce masallacin da aka gina a kan takawa shi ya kamata ya je ya tsaya da sauransu. To da haka ne dukkan mu sai mun ji tsoron Allah a ko ina muke. Addinin Allah addini, kuma dama Allah bai sa addinin nan a hannun mala'iku zai abun nan ba, a'a mu ɗan adam mu ɗin nan, dan da hannun mala'iku ne ai ba nan ba, mu ɗin nan mu ne yanzu amanan Allah a doron ƙasa. In muka dama mu yi wasa da amana, kowa Allah zai tambaye mu tashin alkiyama. In ta hannunka an samu barakan da an cutar da musulunci, Ko kai ka jawo ma musulunci kaskanci da kaza, to ka sani za ka tsaya gaban Allah, Allah zai tambaye ka. In ni ne ne haka, Allah zai tsaya zai tambaye ni. Kowa yanzu ya rage, kowa ya abin da zai sha. Ta ɓangaren ka kai abin da ya kamata, shi kenan ka sha. In wani wani ta ɓangaren shi, shi ya sani. Mun gane? Da haka dole ne haɗin kan musulmai, domin masallaci shi yake haɗa kan musulmai. Dole ne mu tsaya duk abin da mutum zai yi, ya tsaya ya tabbatar ba a samu barakan musulunci ta hannun shi ba, ba a samu rabewar kan mutane ko fitina ta hannun shi ba. Waɗannan abubuwan kan mutum ya yarda a ce ko ta hannun shi aka samu fitina ko kuma ta hannun shi aka samu barakan musulmai, to wannan ba ƙaramin fitina ba ne. Da haka kowa zai shi yasa za ka ga in fitina ta zo, wani za ka ga sun yi iya ƙoƙarin su ga sun kauce ba fitina, kar su shiga ciki. Mun gane ko? To nan ne wannan da za mu tsaya ko? Ko da yake ga sharaɗan ƙarshe sai ma ya ce wa amara Allahu al-mu'minina bi huduri dalika jam. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci jama'a da su halarci wannan jam'i din, wastima'i khutba, su je su saurari khutba, wa iqamati tilka sala, su je su tsayar da wannan sallan. Qala ta'ala, shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati fi yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan an kira sallah ranar juma'a, to kowa ya yi gaggawa ya yi ƙoƙarin tafiya zuwa ga wannan ambatan Allah ɗin da za a je a yi na sallah da kutuba. Wadda bai bikin a bar mai kasuwanci da siye da sayarwa, duk wani abu da za a kulla wanda malamai suka ce wannan wajen bai dukkan wani abu kai komo da za ka yi in dai ba da kulla wannan sallan ne da take gaba ba, to haramun ne. Daura aure ne, kaza ne, kaza ne, duk wata abu in dai an kira sallah ta biyun nan da liman ya kwalkwale, to komai ya warware ne. Mun gane ko? Bai kullu ba. Zalikum khairun lakum, wannan shi ya fi alheri gare ku in kuntum ta'lamun, in dai har kuna da sani. Da haka Allah ka sa mu zama masu kiyaye dokokin Allah subhanahu ta'ala a ko'ina muke, ka ba mu ikon kimanta sallah da kiyaye shi sallah din a cikin.